Daga cikin hadisan ƙaryan da makiya addinin musulunci suke amfani da shi wajen suka zuwa ga musulmai, akwai hadisin da ke nuna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da shaidan ɗinsa. Bayan Alƙur'ani ya ce yanzilu ala kulli afakin asim, wato shaidan yana sauka ne akan maƙaryaci mai sabo, akan sa yake sauka. Amma sai a hadisi aka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da shaidan ɗinsa. Wannan abu yana daga cikin abubuwan da maƙiya addinin musulunci suke amfani da shi wajen sukan musulunci. Kuma malamai ya zama ba sa kunya, har suna iya zuwa su yi magana su ce manzon Allah yana da shaidan ɗinsa amma ya musulunta, bayan a tarihi ko a Ƙur'ani babu wani waje da ya nuna cewa shaidan ya musulunta ko shaidan ya nemi musulunta ko kuma shaidan yana iya musulunta. Daga cikin hadisan ƙarya da ake amfani da shi akwai hadisi da ya zo a cikin Sahih Bukhari 2814, wai Nana Aisha ta yi kishi akan manzon Allah, sai manzon Allah ya ce shaidan ne ya kama ki, wato aka zake shaitan. Sai Nana Aisha take cewa mai shaitan? Sai manzo Allah ya ce na'am. Sai take tambayar manzo Allah, li kulli insanin shaitan, wato ga kowane mutum akwai shaitan? Sai manzo Allah ya ce na'am. Sai ta ce wai wa ma'aka shaitan ya Rasulullah, kai ma kana da shaitan? Sai manzo Allah yake cewa na'am, mai shaitan, walakin rabbi azza wa jalla a'anani alai hatta aslama, wato Allah ya dora ni akan sa har ya musulunta. Wannan da kaji kai ka san kasurgumin tatsuniya ne. Sai a gefe guda kuma aka samu hadisai da yake nuna cewa wai shaidan yana tsoron Umar bin Khattab. Ba mu san wani irin tsoro ba ne wanda shaidan yake wa Umar bin Khattab, amma kuma bai wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah da bai taɓa bautan gunki ba, bai taɓa saban Allah ba, al'umma suke kiran shi da almin, wanda shi a lokacin Sayyidina Umar ya kasance ɗan giya, mashayi, mai bautan gumaka a wancan lokacin kafin ya musulunta. Bayan hasken musulunci ya zo masa ma, da kafin ya rasu da kanshi ya yi nadaman yadda yake kashe mutane ba su yi laifin komai ba, wajen kawai mutum ya yi kukan mutuwa, wanda Albani Zaria ma ya tabbatar da wannan magana. To me yasa ko kuma meye abin da ake so a cimma na kirkiran cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da shaidan, amma kuma Umar bin Khattab bai da shaidan? An kirkira wannan abin ne saboda a kare Abubakar, saboda Abubakar da kanshi ya ce ina da shaidan, don haka duk lokacin da na saba ku kawo ni hanya. Wannan abin ake so a kare, sai aka yi kira cewa ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma yana da shaidan ɗinsa. Sannan domin a ƙirƙirar daraja wa Umar bin Khattab, saboda manzon Allah ya nuna cewa shaidan da Imamu Ali ba sa taɓa haɗuwa. To don a khalafa ma Imamu Ali ko kuma ma Imamu a yi musharaka da Imamu Ali a cikin wannan falala, sai aka ƙirƙira cewa wai shaidan bai hana haɗa hanya da Umar bin Khattab. Bilhassal idan da Umar ya zauna, shaidan yana guje ma wajen. Wani ma maganan wani ko in ce shi ɗin kankan shi wannan maganan muna iya juya shi mu fidda sabon ma'ana, mu ce kenan wakili ne iso, wato in wakili ya iso ba bukatan wani wakilin. Da haka jama'a, wani hadisan ƙaryan dole ne a kau da su, dole ne a yaƙe su domin mu tsabtace addininmu daga ƙarairayin da aka rubuta aka jingina masa. Saboda da wa'innan ƙarairayi ne makiya addinin musulunci suke kawo mu addinin musulunci hari da kuma kange mutane zuwa ga addinin musulunci. Da irin wani hadisin ne aka samar da ƙungiyoyin ta'addanci, da irin wani hadisin ne aka samar da ɓangarori masu ɗimbin yawa na addini, irin ash'ariya, maturidiyya, ahlul ahadis, waye da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.